Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A karan farko zan ce wani abu dangane da takarar ɗaya daga cikin malamai a arewacin Najeriya, kuma malamin biɗa wa Iqamatus Sunna, wato ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna, Professor Isa Ali Pantami. Ko shakka babu, na ga suka daga guri daban-daban da ake mutum lokacin da ya fara sha'awar takara. Na ga abin da 'yan Gombe da yawa suke faɗa. Na ga yadda siyasa ta ɗau hankali har da wanda ba 'yan Gombe ba, wataƙila saboda matsayinsa na malami. Na ga kuma abubuwan da ake faɗa, na ga kuma abin da ya faru wajen fidda ɗan takarar nan, har lokacin da aka zo matakin cewa ko an kwarfe shi ko wani abu makamancin haka. To, abubuwan da nake so in magana a kai guda biyu ne. Magana ta gaskiya, kowa ya sani ina daga cikin masu ra'ayin malami ya shiga siyasa. Ba don komai ba shine idan ka ce malami kuskure ne ya shiga siyasa, to yanzu asali abin da kake nufi, ko ka gane ko ba gane ba, shine kana ganin jahili ne ya fi dacewa ya siyasa, dan jahili ne kishiyar malami. Mafi karanci ka ce dai gama gari. To duk harkar da aka ce a nan ake danka tsaron mutane, abincinsu, iliminsu, kula da lafiyarsu, kula da rayukansu, kuma a ce bai dace ga malami mai ilimi ya karɓi wannan jagorancin ba, jahili ne ya dace ya karɓi jagorancin rayuwarku da komai, ba za ku taɓa kai gaci ba, ba za ku kai gaci ba. Duk ƙasar da jahilai suke jagorantar ta, to wannan ƙasar ba za ta kai labari ba, ba za ta kai gaci ba. Kuma iya daga cikin abin da ya kai mu ƙasa a Najeriya yanzu, saboda musamman arewa, saboda galibi wakilan da muke turawa jahilai ne, jahilai muke turawa su wakilce mu. To wani dalilin sai ya sa ba mu taɓa kaiwa ga gaci ba. Duk wanda ka tura sai ya ga ba abin da ya zama iri da nake so in ce, matsalar in dai malami zai shiga siyasa, to ya kamata a ga in ya shiga siyasa ba irin ta sauran yake yi ba, irin yadda ake tsammanin in ya shiga musuluntar da siyasa zai, ko kuma za a ga tarbiyyar musulunci, addini kaza, mu'amalar addini. To duka wannan ya kamata a yi, ya zama cewa ƙofar shi abu take, ya zama kaza, ya zama kaza. Misalin da zan bayar, ko shakka babu ni ina cikin wanda suka goyi bayan Professor Isa Ali Pantami ya takara, kuma in a Gombe nake zan zaɓe. Amma akwai kalal, akwai matsaloli da muka gani a tsarin tafiyar Pantami bayan da muka yi zato ba. Domin Pantami da ya shiga siyasar nan cikin wannan shekaru 7 din zuwa 8, sai da aka wayi gari da sannu iya juyewa iya komawa asalin irin 'yan siyasar da muka sani, ta harkar rangadi, ta harkar budawa, ta harkar barnatar da kuɗi din, ta harkar kaza. Duk sai muka ga abin da muke gani ga 'yan siyasar can almubazzaranci ne da kaza da waye da kaza da kaza. Dukiyar iyalansa sun zama cikin kankanin lokaci, iyalansa sun zama mahaukatan masu kuɗi, sun yi gidaje, wataƙila an mallaki abin da za a mallaka a Abuja, an yi waye, ana hawa motocin miliyan 100, an yi waye da sauransu. Idan muka ga Pantami ya rikice ya koma haka. Abin da ya sa wani zai ce kenan ba zai yi kuɗi ba, asali akwai wanda za ku ga ya fito kamar maroƙi iya Pantami suka, yana cewa da Pantami Abubakar ma ya shugabanci kaza ba da yawansu, wa ka taimaka, ina wani masallaci ka taimaka, wata ƙungiya addini ka taimaka, me kaiwa kaza, me kaiwa kaza, me kai a arewa, me kai wa malamai, me kai kaza. Sukar da wannan yake wa Pantami, cewa Pantami bai ringa kyautar kuɗi, har na ji yana cewa ina ka je ka tara ana taron addini ka ce ga gudunmuwan miliyan 20, ga gudunmuwan miliyan 30, ga gudunmuwan miliyan 10. Na ji mai suka yana faɗa Pantami haka. Wani zai ce to ai abin da ya sa Pantami bai haka ba saboda hi ba ɓarawo bane, malamin addini ne, ya kamata ya zama cewa baya irin wannan ta'adin kuɗin saboda ba sai ta kuɗi yake ba. Mumtaz, haka ya kamata ya zama. To amma za ka gamsar da ni cewa kuma irin rayuwar da yake ta taƙaita ne zuwa ga albashinsa? Ba za ka iya gamsar da ni ba. Ko albashin shugaban ƙasa fa bai kai miliyan 10 ba. Kuma rayuwar da minista yake a Najeriya kowa ya sani, miliyan 10 ba za ta ishe shi kuɗin kashewa a kwana 3 ba. To mutukar kai ma irin wannan rayuwar kake yi, kuma a ce nan ana taron addini baka ba su gudunmawar miliyan 10 baka ce ai ni ba ɓarawo bane. To.
To da sata kake wancan abubuwan? Sata kake wancan abubuwan? Da kuɗin da kake wancan abubuwan ake nufin baka taimakon ba, ba na satar ba, na halallin. In dai na halal kake wannan abubuwan, ake hawa motocin miliyan 100, a lakoka da motoci 30, a riƙe kaza, a yi kaza, a yi kaza, har bayan an bar ofis. Kuɗin da kake yin wannan, matanka ta zama suna raba dukiya, matanka ta raba mutum 100 kaza dukiya lokacin kamfen, yadda 'yan siyasa suke yi, a na aka samu kuɗin? Mu dai mun san Pantami tsohon tela ne, kuma mai da'awa, mutumin kirki, tela ne. Dole a cikin siyasa aka samu kuɗin. To in a cikin siyasa aka samu kuɗin, na da ni ban ce ta haram aka same su ba. To tun da ta halallin aka same su, irin su din ake magana. Ina kai wancan, kai kaza, kai kaza din? Ya kamata ya zama haka. Idan ko ba yanzu a nan Kano akwai ɗaya daga cikin matasan malaman Ahlus Sunna da ya ce min wallahi yayi mamaki yanda Pantami rikice ya zama ɗan siyasa. Ya ce wallahi ba yanda ba mi ba, ni da wani da wani, ba zan kama suna ba, muna so mu gan shi. Har aka ce ma ko zai zo Kano ne ko a ina ne, suka so su gan shi, amma ya gagara a gan shi kamar yawan 'yan siyasa. Ya ce amma wallahi ran da a karatuna na koɗa shi, na yabe shi, na wasu maganganu masu kyau akan Pantamin, na bayi kariya daga masu jifa, ce wallahi a ranar da na yi wannan, sai ga Pantamin ya ko ya kira ko ya sa an kira, sai ga suna waya da Pantamin. Ma'ana ganin Pantamin ba zai zama mai sauƙi ba, amma da zan zama dan midiyar Pantami mai bidiyo mai tsafi akan masu taɓa shi, shikenan. Sai kaga duk irin to ai su abin nan masu su Alasan Ado Doguwa ma haka ne. Ko Alasan Ado Doguwa membawa na zo na bai kariya, na gargaje ɓangaren gidan soja, ai zai kiyan na zama nashi. Magana ta gaskiya kenan. Wannan kenan. Sannan kalmar da Pantami lokacin da aka ce ya faɗa a firamare cewa za a ga yaƙi da zalunci irin yaƙin da ba a taɓa gani ba. A lokacin da Pantami ya cikin gwamnati, masara ta kai 2,500, naira 2,500 masara. Nawa? 2,000, ba fa buhu ba, kwano, kwanon masara 2,000, shinkafa naira 5,000. Aka ringa cin tafasa da yakuwa, kowa ya gani. In ka fita bayan gari, tafasa, ganyen tafasa ake ci, kowa ya ga wannan. Ba a ɗora abinci. In mutum ya zo gidanka ya ce dan Allah ba a ci abinci a gida ba, ka taimaka mun, in ka bashi 2,000, bai san ma har yanzu bai san me zai da ita ba, saboda ba za ta ci rabin kwano ba, balle ma haɗi, balle kaza. 2,000 in ka bai wanda ya zo ya ma sallama a ƙofar gida, ya ma maula, har yanzu sai ya ƙara tafiya maula. A lokacin da Pantami yake da damar da ta fita yanzu ake wannan halin, lokacin da ya kamata a ce yaƙin da ba za mu taɓa ganin irinsa ba mun gani. Ba lokacin da ya rasa takarar gwamna ba, ba lokacin da ya rasa takara ba. Wannan 'yan siyasa Pantami da kake gani, su ba ruwansu da addinin ka. In kai gaskiya ɗan siyasa ka zama nasu, dole ka bi ka'idar da suke bi. Wanda ya samu takara a Gombe, an gaya mun ya fi shekara 10 yana nema, ya fi shekara 10 yana nema. Kamar da na ga wani yana faɗa, profesa ne Pantami a ilimi, hafiz ne, mufassir ne a ilimin addini, a boko profesa ne. Amma in kai ga siyasa, daga ƙauye mazaɓa, wani ƙauye zai ringa bada umarni. Haka take, kowa zan siyasa haka take. Lokacin da Pantami kai ga siyasa, ba ruwansa da kana yin waya da Tinubu. An yi magana ka ce wai a zama mun yi waya Tinubu. To da kuke waya Tinubu ba, Tinubu da kake gani, abin da zai gaya ma a waya daban, kuma abin da zai gaya gwamnan Gombe daban. Ɗan siyasa ne, cikakken ɗan siyasa ne daga Lagos, ƙwararren ɗan siyasa ne. Kake ganin a haka kamar bacci yake ji, ƙwararren ɗan siyasa ne wannan mutumin. Abin da kuke waya da shi ya gaya ma a harkar Gombe, kuma in sun rufe ƙofa da gwamna, iya tare da gwamnan, ɗan siyasa ne. Wannan ma maganar da kake ita take nuna cewa baƙo ne kai a harkar. Wannan 'yan siyasa da kake ganin su a Gombe, daga ƙauye wata mazaɓa za a ringa ba da umarni a haɗa kaza, a haɗa kaza. To saboda haka wajibi ne idan har za a yi ga siyasa, to idan an yi kar a canza yanda muke maka zato. To ai duk 'yan siyasa ma da muke zaɓa canza su ce matsalar mu. Galibi kan ka zaɓi ɗan siyasa sabo da ya fito takara, ai gani kuke zai kada na kan kujera ya kawo muku canji. In ya shiga kuma shi ma sai ya canza. Tunda aka haife mu abin da ake kenan, abin da ake kenan. Kuma da me ake gudu yanzu? Gashi da wannan ya kwabe, wannan ya ce an yi kaza, wannan sai ya ce an yi kaza, wannan sai ya ce an yi kaza. Wani abin ma ba daɗin faɗi, ba daɗin faɗi. Kamar mutum da ya haddace Bukari, ya haddace Qur'ani, ya haddace kaza, har lambobin ayoyin Qur'ani ya haddace, kaga wani bagidajen yaro iya an kwarfewa ne, iya an taɗe shi. Kaga wani bagidaje a rediyo hirim ya ci tuwo ya ƙoshi, Iya caccakarsa, ina gidanantar da shi, iya kaza, iya waye. To saboda ka ga layin, to ba laifi. Dama an kai ga dole zaka samu yaƙi daga wayannan karnukan 'yan siyasa, saboda haka abincin su ce haka. Dama wannan ba wani bakon abu ba ne ba, amma kai bai kamata kuma ka canza ka zama irin su ba. Wannan shine.